Jama'a, abu kan ya tabbata, Hafsat Idris dai ta auri Hamisu Breaker, ma'ana sun zama mata da miji. To ina 'yan comment section, iyayen gulma? To fa zargin ku ya tabbata. Ai wannan wakan da aka zage aka yi a auren Isan, kai ma ka san kuɗi ba zai biya wannan wakan ba, sai dai akwai wani abu a ƙasa. To dai Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi.
Tantabara 'yar alkawari mai haƙuri da yawan nazari, Hafsatu ba ta alfahari. To Allah sa alheri, Allah ba da zaman lafiya. Yanzu nan muke samun labarin cewa mawaƙi Hamisu Breaker ya angwance da matarsa, wato Hafsat Idris. Ta zama matarsa kenan, an shafa fata. Kar ku mance fa, Hamisu Breaker ko da aurensa na farko ji aka yi aure, ba wanda zai ce ga ma matar, ga inda aka ɗaura auren. Sai dai aka an ce yayi aure. Hamisu Breaker yaron matashi ne, mawaƙi wanda yana da murya, sannan kuma Allah ya bashi farin jini na 'yan mata. In ba ku mance ba, a can duniyar a Nijar akwai wata shahararriyar jaruma wadda ta yi kuka ta ce ko da zai zama gurgu, ya zama menene, ya zama meye, in dai zai aure ta za ta iya. So gaskiya Hamisu Breaker, Allah ba ku zaman lafiya, Allah ya sa alheri. Ka tsohuwar soyayya ce fa, kar ku ji abin daga sama. Sun daɗe suna tsinkar Faransa, gaskiya sun daɗe suna soyayya a yanda labari ya zo mana. So Allah ya sa alheri. Hafsat Idris tsohuwar jarumar fina-finan Hausa ce, kuma tana ɗaya daga cikin fitattu a lokacin ta, fitattu lamba ɗaya. Hamisu Breaker mawaƙi ne da ya waƙar da ta yi shuhura a cikin mawaƙan Kannywood, wadda abu ne mai wuya a ce akwai wata waƙa da ta danna waƙar jaruma wadda aka yi lokacin corona virus. Kai, abin da ya yi, Allah ba da zaman lafiya, kun ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi. Ya rayuwa kuma ya hidindimu? To, akwai wani abubuwa da suke faruwa yau da aka tashi da shi akan Hamisu Breaker. So ana ta kira na gaskiya yau, har DND na sa a wayana saboda kiran ya min yawa. Duk wanda ya kira ka sai magana ne zai tambaye ka, sai magana zai tambaye ka, sai magana zai tambaye ka. So wannan maganan gaskiya ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ce. So da Allah ku daina yaɗa jita-jita. Aure, kowa ya san aure lokaci ne. In kuma lokacin ya yi, ba ta haka za a ji ba. Mu da kanmu, mu da muke tare da shi, mu da kanmu za mu fito mu faɗa wa duniya cewa ga lokacin aure, auren wane ya yi, auren wane ya yi. So don Allah jama'a, ku daina biye ma wannan jita-jitan, saboda wallahi kiran waya yau da aka min gaskiya ya yi yawa, ya yi yawa, abin ya yi yawa. So wannan saƙo ne da muke sanarwa da jama'a cewa wannan magana ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. So da Allah a kiyaye. Mun gode.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Mijinki ya kira miki Hamisu Breaker har gida, har falonki ya waƙe ki, ko kuma har yanzu matsiyaci kike aure? Mijinki ba mijin fita kunya bane. Har yanzu mijinki bai fitar da ke kunya ba. Har yanzu in kika je bikin dangi ku ake ba wanke-wanke da yankan albasa. Kina da capacity, ko kuma har yanzu a bikin dangi yankan albasa da ɓare magi kike yi? Ba cewa ake a kai wa anti wance ba, a kai wa anti wance ba, anti wance me kike so, anti wance me kike so. Mijinki ne fa zai fitar da ke kunya fa, shi zai baza miki capacity. Ba ka fito tsatsab ba, matarka tsatsab take fitowa, matarka tsatsab take fitowa. Ba ka tuka moto ba, matarka a moto take yawo. Ba ka sa kaya mai masu kyau ba, matarka tana sawa, ko kuma har yanzu a dangi su ake ba wa aiki? Matarka tana da capacity ko kuma ba ta da shi? Za ka iya kira mata mawaƙi har ɗaki, har gida, ya zo ya waƙe ta, ko kuma kuɗin naka bai kai kuɗi ba?
Ko kuma mijinki kuɗin nashi bai kai kuɗi ba? Yanzu yayin kiran mawaƙi har gida ake, ya baza miki waƙa, ya baza miki capacity. 001, wannan matar ita ce 001 yanzu a arewa. Idan akwai wanda ta kai ta kuma a tagging ɗina mu ga capacity nata mijin. Idan akwai matar da ta kai wannan matar, dan Allah tagging ɗina na ga capacity nata mijin.
Zaman wannan taron ɗan Nijar mana gobe ranar.
An kana so rubuta mai wani synopsis ɗin.
Okay.
Yake gaban ma sai dai wannan.
Me yake ka rubuta? I can, okay.
Okay, taron 'yan Nijar a Ghana.
Wai ka koma baya kaɗan.
Na ji text time ko?
Daga national center da ranar Lahadi.
Gobe kenan.
Eh, so we can talk about around it, sai magana kuma fatan su ga 'yan Ghana.
Okay.
Eh.
So, barkanmu da dawowa. Ina ji Alhaji Hamisu Breaker, wannan sabuwar waƙa ce ko dai ta daɗe?
A'a, ta kwan biyu.
Ta kwan biyu. Amma ba ta yi trending kamar na wannan soyayya ɗin nan da ka yi ba.
Ta yi trending, but kin san ita waƙa kamar kafa gare ta.
Haka ne.
Wata idan ka sake ta inda take na fara daban, wata kuma inda take ita ma daban. Wannan waƙa ta yi trending amma ba a nan yankunan ba.
Kamar wani yankuna kenan suka je?
Ta yi trending a arewacin Najeriya zuwa Nijar, sai Cameroon sosai ya yi trending a wannan.
To, bari in ɗan tabo kafin mu zo dai kan abin da ya kawo ku nan garin. Waƙa har ina ya kai ka?
Ni kan waƙa ai ba inda bai kai ni ba, saboda duk inda aka sani waƙa ce ta kai ni wurin.
Kamar misalin watakila ka tsallaka Najeriya, ka shiga Amerika, ka shiga India.
Idan na fara jero ƙasashen da na je yanzu ai da dama gaskiya, sabida ai ba yau ba ne. Duk abin da kake yi har ka ɗaukaka a kai, ka kai wurin almost 10 years, shekara 10 kana da ɗaukaka a kanka, ai sai abin da aka ji kuma alhamdulillah dai gaskiya.
Haka ne. Sannan na ga wakokinka na soyayya ne, baka irin na yabon annabi ko wani na siyasa ko dai wani, amma duk dai
Babu abin da ban yi, sabida idan an ɗauka waƙar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce waƙar abin da ba muka fara waƙa da shi gaskiya. Idan kin ɗauka duka addinai, mu addinin Musulunci shine addinin.
Haka ne.
Abin da kake so, abin da ka fi so a cikin zuciyarka, da shi kake fara waƙa. Mun fi san Annabi fiye da komai. Don haka da shi muka fara waƙa gaskiya, da shi da yabon Annabi da shi muka koyi waƙa har muka kawo ma ga wannan mataki.
Sallallahu alaihi wasallam. Zan koma ga Hajiya Hafsa. Kina waƙa ne ko fim kaɗai kike?
Fim kaɗai nake.
Mun so ke ma mu san inda fim ya kai ki. Saboda yau ne farko shigowa ki Ghana. La'alla kafin Ghana kin riga kin tsallaka, kin shiga jirgin sama kin.
Fim ya kai ni. Ya min komai.
Masha Allah.
Gaskiya alhamdulillah. Ba abin da zan ce sai godiya. Ba sai na tsaya ina cewa wani abu ba. Ke da gani na kin san cewa fim ya min komai.
Haka ne.
Shi kenan.
To, fim wani ƙalubale kuke fuskanta ga yanayin fim, domin muna ganin wasu na kushewa da ababa da ake. Shin wani ƙalubale kika fuskanta a cikin lamarin fim?
Na ɗan fuskanci ƙalubale, amma gaskiya ba ta cikin masana'antar ba, ta ɓangaren gida ne a farko kenan. Saboda kamar yadda kika ce, wasu suna Irin kamar ana kushe sana'a, to irin sai a kamar haka abin yake, kuma ba haka yake ba. Ya danganta dai da ka ɗauki ka zama serious akan Abin da kake.
abin da kake.
To ni gaskiya da na shiga fim na zama serious, abin da na sa ma zuciyata aiki zan je na yi, kuma shi na je na yi, kuma Allah ya taimake ni na samu nasara, kuma har na zo na bari.
Kin bar fim?
A wannan breaking news ba.
Yaushe kika bar fim? Ko da kika yi auren nan kika bar fim?
Eh, lokacin da na yi aure na bar fim, amma dai
Za a iya ganin ta ko da yaushe a ciki.
Domin watakila akwai partin da za ki iya play in dai mai gida ya yarda. To.
Oh, amma yanzu ban da aure ai.
Har kin fita?
Ba har bane.
A yanzu ban da aure.
Ghana bata ce ba ta da aure ba, ku kama ta ba fa.
A to kan yi wa masu agoro ai to alhamdulillah.
Domin wakan Hafsan da aka buga lalle Hafsa ne a nan. Alhaji Hamisu Breaker.
Ina sauraro.
Kun zo taro na mazauna Ghana.
Gaskiya ne.
Me kake da shi da zaka fa wato Zabarmawa mazauna Ghana, 'yan Nijar ko? 'Yan Nijar. Mazauna sai sa sun kawo muku irin su labduru da abubuwan nan. Ka san Zabarmawa kansu taborin su ya tashi fa.
A'a, kar ki taɓa Zabarmawa, kin san da mu
Kaga da su da Adarawa sun yi Adarawa su kawo albasa wurin.
Kina ji Adarawa ƙarfi gare su.
Wa?
Ma ba zan iya taɓa.
Karfin menene? Albasa kacal suka sani, albasa. Gobe ma za a yi naɗin sarkin Adarawa na Ghana ga baki ɗaya.
To wai sa
In ka zo ka gani albasa kawai, in ka ba za ka je ba barbara za ta albasa ƙwaya huɗu suke bayarwa, kuma ba irin na Madawa suke kawo.
Ai wai da keke sai ke ajiye Hafsa kina da rikici da ƴan ƙabilu da dama.
Na'am.
To kin ga kuwa ba za ta yaki faɗan ki ba.
Na'am, Alhaji Hamisu, wannan taron da za ku yi, kafin da mu ba masu sauraron mu su shigo, da Allah suna da abin da za su tambaye.
To ba damuwa insha Allah. Allah ya ba mu iko amsa kowa.
Na ce taron da kuka zo yi, muna son mu san wani abu game da wannan taron.
A wannan taron fa zaki ji na ce miki tun da farko dangi ne, to kuma gurin dangi din muka zo, domin duk wanda ya ce ne da kai shine dan uwanka, abokin rayuwarka.
Haka ne.
To gaskiya mu babu abin ma da zamu ce tun daga jiya muka ga karramawa, kara da martaba, muka kuma san ina muka zo.
Na. To za mu ba masu sauraron mu su shigo, ya so la'alla suna da ɗan tambayoyi da za su yi maka. ‘Yar uwa dai ta ce ma abin ba za ta saba balle ta ji abin da ake faɗi. Ɗan saka a kunnen ki. 0302264267 da 0501394487. Muna tare da Alhaji Hamisu Breaker da Hajiya Hafsa, ba zan ce barauniya ba domin wannan fim a'a tana da fina-finai da ke da abin nan, na kalli fina-finai da yawa.
Ne akwai Fim ɗinta da wani katoto haka shine mijin nata suna yawan gidan haya. Suka ta faɗa, kin tuna ka tana fim ɗin yana burge ni sosai.
Akwai fina-finanta da na kalla. Salamu alaikum. Na'am, Buhari. Buhari, saya da kyau. Hello? Buhari, saya da kyau, abin nan ɗinka na cikin. Lafiya lau Buhari. Barka ka dai. To, su wasu ba su ke da fanda kayo ba, wanda suka gayyace su ke da fanna kayo. Zabarma su dai Hausawa ne, da Fulani dai kayi Fulanci la'alla an baku hansa nan. Su jam wale a wale jam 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 su gwagwana nan suna janjamewa. Na'am, salamu alaikum. Na baba Hafsa ne. To ga Hafsa cikin gida kuma. Abi, abi, abi. Abi.
Insha Allah, Hamisu Breaker da ya shigo sai da ya tambayi batunta. Eh, insha Allah.
Allah ba ta lafiya.
Barka ka dai. Na'am. Amin, amin. Amin, amin, amin. Yawa, salamu alaikum. Na'am, baban Shamsu.
Muna maraba.
Breaking the eight.
Na gode.
Amin.
Amin da arziki annabi. Masha Allah. Da gaske ne wannan. Masha Allah, da gaske ne. Na gode, na gode.
Na. To, da. To, insha Allah. Eh, haka nan ne. Insha Allah kun ji murya alheri tunda ta shigo nan gida na murya alheri. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. 0302264267 da 0501394487. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kuna fita kan ko layi ne ya yi zafi. Salamu alaikum. Barka ka dai, Ajiya Kande Jamila Bakufe. Da godiya. Amin. Wallahi. Masha Allah.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun.